Hunna libasun lakum, wa'annan mata sutura ne, rufin asiri ne gare ku. Wa antum kuma libasun lahunna, sutura ne, rufin asiri ne gare su. Ashe mace tana taimakon namiji, namiji na taimakon mace. Jama'a, idan mutum ya rufu da bargo ana jin sanyi, ba ya samu sassauci ba? To haka matarka take gare ka. Ita ma in ta rufu da bargo sai ta samu sassauci, to haka take, haka kake gare ta. Ashe ba namijin da zai rayu cikin jin daɗi ba mace. Ashe ba macen da za ta rayu cikin jin daɗi ba namiji. Yasa in kana neman wahalalle, wahalalle, mai yawan mantuwa, mai yawan problem, mai yawan ɗacin zuciya, mai mutuwar zuciya, mai yawan cin bashin ɗan wake da awara da ƙosai da abunan, to wanda bai da mata kuma marar nitsuwa. Wallahi duk wanda bai da mata ka bai da nitsuwa, duk yan biribiri ne zaka gansu. Me yasa? Dan Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawad wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, dan ku samu nitsuwa. Allah ya ce wa Annabi Adam, na halitta maka matarka dan ka nitsu. Mutum bai da mata, ina ya ga nitsuwa? Ha? Zaka ga mutum bai da mata, ba fegi, mashin ɗin ma sai a hankali, ba kaza ba kaza ba kaza. Kuma ce na gane zuciyar wanda bai da mata ta mutu, ku yi haƙuri ba, gaskiya nake faɗa. Shine ka je ka binciki gidajensu, tare ne zaka gane zuciyarsu ta mutu. Da wuya ka ga matashi ya iya siyo kwano mai kyau da za a zuba masa tuwo, ba zai iya ba. In yayi bako, abokinsa ya zo, a je a kawo musu tuwo, babu. Iya in an yi ƙoƙari a sako masa tuwo a leda, miya a kofi, shikenan ya riƙe a hannu suna gaftara suna ci. Ba zai iya sayan kula ba. Sannan ba zai iya sayan man shafawa da zai shafa ba. Yawanci iyaye mata suna kawo complain, sai ta ce ita ta shigo ɗaki sai ta ga rabin mai haka. To leƙuwa yake ta windo, in mamarsa ta shiga ban ɗaki ko kicin, sai ya je ko sai ya yi wa mai haka, sai zo ya samu murtarsa sai ya haka. Ba zai iya sayan mai ba. Da gaske nake ga muku wannan magana. Za ka ji dattijuwa tana ta magana, ni kam sabulu na ya aka yi ne na nemi sabulun nan na rasa. To yana kwandonsa, ba zai iya sayan sabulu ba, ya kasa sayan nasa, ya kasa saya mata, ta saya ya ɗauke. Mara zuciya. Yawanci haka ake. Ka lura da yawanci samari, in ka gan shi da jamfileya za ka ga ta masa yawa, na babansa ya ɗauke. Mafi rinjayensu sai baban ya yi shiru ya ƙyale shi. Jamfileya ma sai babansa ya saya ya ɗauke ta. Bai saya wa baban ba, ya kasa saya wa kansa, dattijo ya saya ya ɗauke. Da wuya ka ga ya je ya sayo sallaya tasa wanda zai je juma'a ko idiya, sai dai ɗauko na mamarsa ko ne a dikonsa, ba zai taɓa iyawa ba. Hadhihi mushkila. To amma ne ma abun bakin ciki, abun da zai baka mamaki, za a gan shi da brush. To amma sai ya kwanto da asusuba, ya je ya samu makilin ɗin mamarsa sweet, sai ya ja tir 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 tir, sai ya je ƙofar gida da kofi da suwaita da gajeren wando, ka gan shi a bakin kwata gur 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 gur. Haba jama'a, ƙwarai da gaske. To kaga duk wannan damuwoyi ne. Na'am. Eh. Wannan tabbas haka yake. To kaji wani ƙarin bayani BBC, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Sama da wata 6 zai ba a wanke shi ba, amma in ya fito waje abun sha'awa, amma kar a shiga ɗakinsa. Akwai wani abokinmu da yawa an san sunan shi a nan, ba zan faɗa ba. Sai ya ji ciwo. To wani mai kuɗi sosai a nan cikin Fantamin nan sai ya je zai kai da shi.
Daga jin sallamarsa a haka da ciwon ya dako sufa, ya yi kirin bakin ɗaki ya tare a tsaye suka gaisa ya koma. Domin shi ɗakinsa in ka shiga ba takalmi ka banu, ba lalle ka iya fitowa lafiya ba. Eh, kafet ɗin wa? Ai dai in ka shiga ba takalmi da wuya ka fito lafiya. In ka sai wani abu ya soke ka, sai dai ka shiga da takalmi, dan gwanda ka shiga bola ya fi maka kawai. Kaga wani damuwa ne, wallahi wallahi yana kwance amma sai da ya taso ya tare wannan dan kar ya zo ya ci, za a shi dan in ya gama gaishe shi kuma za a shiga wa'azi. To gwanda zai a gaisuwar a bakin layi. To Allah Ubangiji ya kyauta. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Dan haka wallahi aure alheri ne. Da haka don macen da kaji tana ta wani babatu kumfan baki, wa ni na taimake ka, a ƙarya kike, kun taimaki juna dai. In kin taimake shi ne ki zauna a gidanku mana. Nawa gidajen babansu yafi gidan mijinta nawa? Me yasa baki koma can ba? Taimakon juna kuke. Ce ma baban baya so ya ganki, ya fi so ki tafi can ɗin ki za ya sallame ki, abinda kawai yake so ki zo ki ga da shi ki koma. Ko akwai baban da yake so ta dace gaba da zama da shi? Babu. Shi yasa ake yaudaran wasu da cewa ai ke mace abin jin daɗin namiji ne, ba za ki yi girki ba za ki ba sai dai a wannan ba gaskiya ba ne. Yar manzon Allah ma ta yi sussuka, ta yi aiki har sai da hannunta ya kanta. Abin da shari'a ta ce kar a ɗora wa mace abin da ya fi ƙarfinta. Amma abincin ya je ya nemo ya kawo, a ce ita ba za ta dafa su tare ba, ita tana kwance a gida kenan sai ya zo ya dafa ko ya kawo ko mai dafa mata. Idan Allah ya hore mutum ya ɗauko mai dafawa bai yi laifi ba, ya kyautata wa iyalinsa wannan da kyau, ya kawo wanda za ta dan wanke mata kaya ta mata wanke wanke, duk wannan ba laifi. Amma Allah bai ɗora mar sai yayi haka ba, in yayi ihsani ne. Kun gane ko? Ni ina ga inda wanda ya taimakawa wani cikin aure, ina ga kamar namiji ne ya taimakawa mace. Ko ba haka ba ne jama'a? Domin yau namiji ko shekara nawa ya kai a gidan babansa, hankalin baban bai tashi. Kai dai kawai in ya tashi gorin sai ya ce kai kan ba za ka yi aure ba ne, ba ka so ka ga zuri'arka ne? Bai wuce ya gaya mar haka ba. Amma mace in ta kai shekara 40, kana jin baban in ya zo ya ganta sai ya ce alhamdulillah ga ya ta shekara 40 a gidana. Yana so haka? Ashe kenan inda taimakon ma to namiji ya taimaki mace. Domin me? Mai duk wanda suke da yaya, yau in mutum ya tafiya ya bar garin nan yana da yaya 10 maza, sai dai ya bugo duk suna gida ko lafiya kam, to sai ya fara tambayan ya mace guda. Domin duk hankalinsa za ga akan wannan macen yake, ba na so ana aiken ta wuri kaza, ba na so ta yi kaza, ba na so kaza, ji yana control, yana ƙoƙarin tarbiyya. Amma tarbiyyan ɗa namiji yana da sauƙin gaske. Yanzu don Allah dan ka aiki ɗanka ya ce je ka aike ka, ka tafi kwadan ka siyo min kaza, ko ka tafi tudun wada, ko ka tafi tumfura, ko menene, ɗa namiji kawai fatan ka dai je dawo lafiya. Amma in Allah da baka tunanin komai, amma in ka aiki da wuya mutum ya dai aiki mace ita kaɗai haka, ko wani ɗan iska ya tare ta, ko menene, ko waye, ko waye, ko waye. Ba ku ga abin da kwanaki ake faɗa ba, wasu ƴan iska shaidanu suka yi kungiyansu, di yarinyar da take kamemmiya ce an ga babanta ya sa ido an tare komi, to sai sa wani ya je in ya lalata sa sai su biya su kuɗi mai yawa, su buƙata ta biya, saboda ɗan iska ya tsani mutumiyar kirki. Abin da ya sa ya tsane ta, in ya zo ya ce yana son ta ba za ta saurare shi ba, in ya je wajen baban ba za a bashi ba, shi ma kuma baya son ya iska sai na kirki, ya ƙi ya zama na kirki. Na ga wani kissan wani a wannan zamani ba da jimawa ba, ya zo mutumin banza ne, amma ya zo sai an bashi mutumiyar kirki. Ta ƙi, baban ya ce ko da tana so ma tun da kai na banza ne ba na kirki ban bayarwa. Ya matsa, yarinyar sai ta rasu tun kafin ta yi aure. Aka yi sallan janaza da shi, aka je makabarta, ya ga yadda aka binne ta, ya gaya wa abokinsa sai ya je ya tone ta, ya yi fasikanci da ita. Abokin ya hana shi, cikin dare ya fita, abokin ya bi shi. Suka je makabarta, abokin na kallon sa ya fara tono kabari. Abokin ya masa magana, ya ɗauki makamin ya bi abokin a guje. Abokin ya tsallaka ya sake bin sa, yana ganin shi ya tono ta. Ya zo ya ajiye ta, ya fara kunce likafaninta sai ya mutu a wurin. Allah tallahi.
Kaga ana can ana bada amsa yanzu ai ko? Ai tun da yayi niyya sai an tashe shi a wannan babin. Ba ruwan Allah. Daman numfashin ba hannu sai yake ba? To ya karɓa. To yi wa yanzu. Shi ma sai rami daga nan ai. Kaga mumina kenan, Allah ya kare ta tana raye, Allah ya kare ta tana mace. Allah Ubangiji ya gane.